Kuma muna kira likitocin namu, shi aikin likita kan makalla Habibu ba albashi kawai ba ne. Likita, mun za ya faɗa kalma mai tsada, duk mutum da zai amfana da dan wansa musulmi ko ya yake da shi. Lokaci ya yi, wallahi na je ziyara min Kano, ka gan kamar jeji muke, ana yajin aiki. Yanzu mai cutan kansa, mai cutan zuciya, don girma na yi hankuri, a yi hankuri. Mun san za ku ci ku sha, amma ku yi wannan, ku gyara yaran su shiga siyasa. Kuma yan boko ne, kun gano, ku shirya da abokanku da abin da shi, amma ba zai yi ba a bar mutane su mutu don ka albashi. Kuna da haƙƙi, amma abin da ya fi ƙarfi na kuka doka amana na ki likitanci shine amana kare rai. Ya za yi? Kuna da, ni ban ce kuna da laifi ba, amma kalli rayuwar al'umma. Su gwamnati kuma su ji tsoron Allah. Kuɗin da ake fito da shi ake yi wasa da shi wani wurin, a biya hakkin su mana. Likitan ya bari asibiti yanzu ba na gina ba, wani irin rayuwa ne za a ce likitoci su yi sati babu abun yi? Ba na gina ba. Wani kasa ma an gama, an gama. Malam, mutanen da za a kawo su daga waje, asibitoci na gyara baki da malam, na za ta fi.